Mutum wai shi Kalala yana da matarsa wadda ake kira Kalalatu. Kalala Allah ya yi shi wani irin mutum na da ne, ba abin da ya fi da ƙi illa a masa abinci ya ci shi kaɗai. Da suna ci tare da wani makwabcinsa, sai makwabcin ya zama wani iri ne mai mita. Yakan riƙa cewa Kalalatu bata iya miya ba, wai kullum miyarta daga ta cika gishiri sai ta cika ruwa. Da Kalala ya ga tsegumin ya fiye yawa, sai bar kai abincinsa wurin makwabcin, ya riƙa fita karauka yana nemo baki yana kawa gidansa suna ci tare. To, Kalalatu ba ta ƙauna wannan ɗabi'a ta mijinta, domin bisa ga misali, ran da Kalala yanka kaji biyu, iyaka Kalalatu ta sami cinya, domin duk Kalala zai kai wurin bakin da ya jawo ne su cinye. Ta yi ta yi ta hana shi wannan ɗabi'a ya ƙi hannuwa. Saboda haka sau da yawa in ya bata dahuwa sai ta tsame rabi ta cinye. In Kalala ya yi magana ta ce ya ƙone ne, ko kuwa ta ce ta sauke ta shiga ɗaki ɗauko kwano, kafin ta fito ta tara kyanwa ta cinye rabi. Dalilai dai irin waɗannan marasa kan gado ga su nan kullum Kalala na ta sha. Amma saboda haƙurin da Allah ya zuba masa baya cewa komai. Ran nan ko ina Kalala ya samu kuɗi sai tafi kasuwa ya nemo dakwalan kaji guda biyu ya siyo. Yayyo cefa ne ya kawo gida, ya ce wa Kalalatu ta soye kajin nan gaba ɗaya. Ta tashi bayan ya fige ya gyara mata, ta sa tukunya ta shiga suya. Abu ga dakwalan kaji duk kitse ya cika tukunya, sai wani abu suke cwai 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 in tana juya su. Duk kwaɗayi ya kama ta. Dama da kaga idanta idan nama sai ka ce kura, sai yawu ne yake zuba dalalala. Ta sa ɗan yatsa ta ɗanɗana ta ji ko gishiri ya yi daidai, sai ta ji abin daɗi ya kamo ta har ga iya. Ta ce kai, waɗannan kaji yau suna shirin ganin wata irin gajeriyar suya. Amma dubi duk yawan kajin nan, rabona fa bai fi cinya ba daga cikinsu. Ka san dai halin mai gidan nan ya muskile ni. Ta ci gaba da suya, ƙanshi na jefarta. Ta yi kamar ta jure ta kasa, sai ta fara tsame tana ci. Wai ta kau da mugun yawo. Kafin soyu ta kusa cinye rabin kaza. Da ta sauke sai ta je ta gaya wa mijin sun soyu. Kalala ya ce to sai ki cire cinya guda taki kenan, saura kuwa ajiye har in je in samo abokan ci. Kalalatu ta ce to, ta tafi ta cinye yar cinyar da aka ce ita ce tata. Ta tsuguna tana kallon saura, sai mai ke zuba nashi nashi. Ta ruga wajen ƙofar zaure ta leƙa ko ta hango mijin tafa da bakin, bata ga kowa ba. Ta komo wajen kaji ta ƙura musu ido, sai ta ce ab, ashe ma fuka-fukai guda biyu sun ƙone tun ɗazu, bari in cinye na ɗayar kuma don su zo daidai kada mai gida ya gane. Sai ta kama fuka-fukai ta fuffuzge ta lankwame. Ta sake rugawa bakin zaure ta gani ko mijin na tafe, bata ga kowa ba. Ta dawo ta tsaya bisa kwanon da kaji suke, ta ce shin mai gidan nan zai zo dai? Ga kaji har sun fara yin sanyi. To ni Kalalatu yanzu in ya zo ya tarar wannan kazar duk na fiffige ta, ya tambaye ni in ce me? Ba abin da ya fi sai in cinye ta gaba ɗaya kawai. In ya zo in ce kyanwar gidan nan ta sace ta. Sai ta tsuguna ta cinye sarai, ta kwashi ƙasusuwa ta kai masai ta zuba. Ta koma ƙofar zaure ta hanga, bata ga mai gida ba. Ta ga haka sai ta dawo ta ce a bari ya huce, shi kan kawo rabon wani. Bari in karkare cinya guda kowa ya huta, in ya so in ya dawo komai ta tafasa ta ƙone. Sai ta kama kazar ɗaya kuma ta lankume. Ta nufi randa ta ɗebi ruwa ta kora ta yi gyatsa ta ce madalla, komai ta ka zama ta zama. Ta zauna kenan sai ga mai gida ya shigo. Ya ce wa Kalalatu, yan maza ki niƙa yaji ki barbaɗa musu. Kin san yanzu lokacin sanyi ne, ba abin da ya fi yaji amfani. Na manta ne in gaya miki ki niƙa yaji ɗazu. Yi haƙuri, yau dai kin sha aiki. Kalalatu ta ce ai ba komai, ku dakata min da ya kaɗan. Ta shiga ɗaki tana ta shawarwarin abin da za ta ce wa mijin. Tana can cikin ɗaki sai Kalala ya ɗauki wuƙa ya nufi manuƙa yana wasawa ƙararas ƙaras ƙaras, wai don ta yi kaifi ya samu ta yanka kaji ƙanana ƙanana idan an kawo.
Kalala na can na ta fama da washin wuƙa, sai Kalalatu ta ji ana sallama. Ta yi farar ta fita bakin zaure wajen mai sallama. Ta dube shi ta riƙe baki ta ce, kai baƙo, kai ne mai gidan na ya kirawo ko ku zo ku ci abinci? Baƙo ya ce, eh, Allah ya saka muku da alheri. Kalalatu ta ce, kai tafi can sakarai, baka san abin da ake ciki ba. Kana tsammani mutum mai hankali ya sa a masa abinci ya fita karauka neman abokanci? In kana kama gabanka ka ruga tun da wuri ka ruga. Ka ji shi can yana washin wuƙa, kunnen ka guda zai yanke. Kullum haka yake yi, motsatse ne. Bakon nan ko da ya saurara ya ji Kalala na washin wuƙa sai ya dafe ke ya zura a guje. Kalalatu kuma ta ruga wajen Kalala ta ce, ga irin jaye-jayen naka nan, baka san irin mutanen da kake jawowa gida ba. Kalala ce, eh, mahaukaci ne. Kalalatu ta ce, mahaukaci mana, ko ba mahaukaci ba ne, ai ɓarawo ne. Da ɓarawo ko da mahaukaci a duk tafiyar su kenan. Kajin da na barbaɗawa yaji ko da ya gansu sai na ga wuf ya fusge ya shafa a guje da su. Gashi can ya miƙa ya tasawa kaso. Kalala ya fusata ya ce, Allah wadan ɗan manza, mutanen duniya ba wanda ke iya musu. Da ma ya ban min koda guda ɗaya, ana na samu takala ce. Da ƙwalan kajin nan duk ya cinye shi kaɗai, bari leƙa ko na hango shi muraba. Sai ya ruga wajen zaure ya hanga, sai ga bakon nan can ya tattake da gudu kaca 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 yana korar iska. Kalala ya ce, kai abokina, kai tsaya dan Allah ko guda ɗaya ka bani, wallahi su kenan mai ɗaki na ko lasa ba ta yi ba ka ɗauki. Baƙo ya kamar bai ji ba. Kalalatu ta ce wa mijin, bi shi mana a guje, na san dai a tsere ba ya tsere maka. Duk wahalar nan da na sha ta zama a banza, ko lasa ban yi ba, ai ka san ka ɗauki alhakina. Kalala ya rintuma a guje da wuƙarsa a hannu ya bi baƙo yana kira, tsaya dan Allah, ɗaya kaɗai nake so na ban maka ɗaya. Baƙo tsammani yake Kalala na nufin kunnensa ɗaya kaɗai yake so ya yanka. Ya waiwaya sai ga ya taso masa da wuƙa tsirara a hannu. Saboda haka ya ƙara mai ya dai yi wa Kalala fintin kau yana ji yana gani. Da Kalala ya ga abin ba girma sai ya juyo ya nufo gida da wuƙarsa a hannu yana ƙotawa yana Allah ya isa. Da matar ta gan shi ya dawo yana zage-zage sai ta tare shi ta ce, ya baka? Kaga irin abin da nake gaya maka nan tuntuni. Kalala ya ce, ko tarar da shi na yi, wannan akwai ɗan banza da gudu. Gashi kamar tsoho, amma da ya zura a guje sai ganin sa ake kamar baya taka ƙasa. Bar shi je ya ci. Ban da yadda masa ba duniya da lahira, Allah ya isa. Daga yau ko sai yau ba zan sake kiran ɗan kowa ya ci abinci na ba, tunda duniya ta sake. Allah wadai, talaka dai ba aboki ne ba, ko ka so shi ran baki kwa ɓata.